Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji fargabar kar da ciwon zuciya ne barazanar kama ni. Cikin sauri Ilyasu ya ce masa, insha Allahu zaka warware, damuwa ce kurum, ba komai. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. A'a abokina, ina tsoron ko da ɓacin rai silar ajalina, domin ban san ranar da zan daina jin ciwon abin da Safina ta yi min ba. Ce wato dai har yanzu ba za ka daina ambaton sunan Safina saboda ita ce a ranka ko? Ba haka ba ne, ka daina tunanin Safina tana raina, domin na riga na shafa babin rayuwarta. Idan har zan ci gaba da son ta, to na gwammace son nata ya kashe ni da na koma gare ta, saboda na yi alƙawarin har abada ba zan sake zuwa ƙofar gidansu ba, domin babu abin da na manta balle na koma na ɗauka. Iliya ya ji matuƙar daɗin kalamansa, sai a yanzu ya samu nutsuwa ya ce, to abokina, tunda haka ne, ina so ka yi ƙoƙarin goge duk wani abin da ya shafi Safina daga zuciyarka, ka dage ka kuma jajirce ka yankance daga ranka ita ba duk wata mace. Ina son ka bata hutu, aure kuma ba yanzu ba, ka bar shi nan da wani ɗan lokaci. Na san don huɗubar mata ba halayenka bace, don haka ka nutsu ka tattare hankalinka waje ɗaya. So nake ka watsi barin soyayya, ka koma makaranta, ka rungumi karatu domin ka samu ƙwallon digirin ka, tunda kwalinka na da diploma na zan ɗauka nauyin komai tun daga neman maka admission zuwa duk wasu hidimomin karatu. Suleiman ya buɗe baki zai magana, Iliya ya dakatar da shi. Sannan ko da ka koma makaranta ba za ka bar kasuwancin ka ba. A yanzu ina son mu haɗa ƙarfe da ƙarfe mu fara kasuwanci gadan-gadan. Suleiman ya saukar da wata ajiyar zuciya. Ƙwarai na yarda da shawararka abokina, zan koma karatu kuma kamar yadda ka buƙata, domin na lura yanzu zamani ya ci gaba da kowa yana ƙoƙarin yaƙi ya ga ya dakatar da ilimi, wanda ba shi ba shi yana ƙoƙarin ya nema, wanda yake da shi kuma yana ƙoƙarin ya zurfafa iliminsa. To amma shawara ta biyu, ta yaya kake zaton za mu fara kasuwanci gadan-gadan alhalin ka san babu wasu kuɗi a ƙasa, don kuɗaɗen da nake da su ba su da wani yawa? Iliya ya dafa masa kafaɗa. Kada ka damu, ni ina da kuɗaɗe banda kuɗin da yake ajiye a akawun ɗina, har filaye zan saida domin mu samu wadataccen jari. Suleiman ya ce, idan haka ne nima zan saida gidan da na gina sai mu zuba a ciki. A'a, bazan so ka saida gidanka ba domin shi kaɗai ka mallaka, amma ni fa kada ka manta ina da wasu kadarorin, don na saida filaye ba wani abu ba ne. Suleiman ya ce, ai da kuɗi ake neman kuɗi, ka tuna nima fa na gina shi ne don na saka Safina, yanzu kuma babu ita ta guje ni, to menene amfanin sa? Ya zama baƙin gida a gare ni, bani da burin saka kowace mace a ciki, bana tunanin me zan saka neman rayuwata. Iliya yayi shiru cike da tausayin abokinsa, ya san akwai babban aiki a gaban shi kafin ya raba Suleiman da abotan Safina, domin son yarinyar ya riga ya masa illa. Sosai ya nakasa zuciyar abokinsa, amma zai iya baƙin ƙoƙari domin ya raba Suleiman da ambaton Safina. Yayi ta iya yinsa don ya yauƙanci shafinta. Ya je ya nemi Ahmad ƙanin Suleiman don ya zauna da shi saboda yanayin jikinsa, ya iya sallama su ya tafi. Illa ko da ya koma gida bai samu bacci ba saboda tunane-tunanen da suka addabi ƙwaƙwalwarsa. A gurguje al'amarin yake yanayin ganinsa kamar mai shirin fim. Wai me yasa wasu daga cikin kyawawan mata ba su fiye halacci a soyayya ba? Ya sani tun farko abokin shi ya zama a soyayyar Safina da yawa, shi yasa ya kasa gano illolinta, shiyasa tuntuni al'amarin ke bashi tsoro, sam baya shiga sabgar su. Har asuba yana ta saƙe-saƙe don tuno hanyoyin da zai bi don kawar da farin cikin zuciyar shi. Sai bayan yayi sallah sannan bacci mai nauyi ya ɗauke shi, ya daɗa yana bacci domin har ya ɗan makara. Sai kira wayar Suleiman ya tashi ya amsa wayar cikin fargaba da ya ji muryar Ahmad ne ba Suleiman ba. Yaya ne, babu lafiya? Baka ga yadda muka kwana ba, jiki babu daɗi. Ilyasu ya ce zazzaɓi ne ya sake dawowa ko kuma ciwon? A'a, duk ba su ba ne, yanzu kuma ciwon ƙirji ya kama shi, numfashinsa da ƙyar yake fita. Cikin sauri to gani nan zuwa, shirya sai daga nan sai mu wuce asibiti. Nan da nan ya warware bacci, ko wanka bai yi ba, sauya kayan jikinsa, ya ɗauki makullin mota yana tuƙi yana zancen zuci, daman ƙwararren akan fuskantar jefi-jefin hawaye sukan zubo masa, amma bai damu ɗaya share ba. Kaitonki Safina, sam baki zama masoyiya ta ƙwarai ba, baki cancanci abokina ya sosai ba.
Duk abin da ya same shi kece sila. Idan har ya mutu a dalilin ki, bazan taɓa yi miki afuwa ba. Bazan taɓa yafe miki ba. Wayyo imanin Allah, ba halacci ba a doron ƙasa, balle har abokina ya tsinci kanshi cikin tsananin ƙaunar ki ba. Yanzu ya tsinci kanshi cikin halin da yake ciki ba. Yana tafe yana wani surutu har ya isa gidan su Safina. Ko ƙashin mota bai yi ba, ya ƙofar waje ya samu dukkanin mutanen gidan sun taru a kan shi suna masa sannu. A sai sannan suka taitayo Suleiman ɗin shi da wani ƙaninsa Umar suka nufo asibiti. Kai tsaye asibitin ɗin gidan su Ilyasu suka zuwa kai shi ofis ɗin likitan. Bayan yayi ɗan gwaje-gwaje sannan ya harda da tambayar ɗin Suleiman domin ya ji jinin shi ya mugun hawa fiye da ƙima. Suleiman ya ce, a gaskiya baya bani da hawan jini, sai dai yanzu na haɗu da shi. Likita ya ce, zai iya yiwuwa a yanzu jinin naka ya hau sakamakon wata razana da kai ko kuma wata kaɗantacciyar damuwa da ke tsintar kanta a ciki, amma kar ka damu, insha Allahu za mu shawo kan matsalar, don idan ka bi shawarwarin da muka baka, kayi ƙoƙarin ƙa'idojin mu da abin da bai yi nisa ba, kayi ƙoƙarin ka rage yawan tunani, sannan ka kawar da duk wata damuwa da kake tare da ita, kuma ka kiyaye shan magunguna akan ƙa'ida, ka bi waɗanda ƙa'idoji, zaka samu lafiya ba tare da ciwo ya cigaba da bin ka ba. Allah ya ba da lafiya. Likita ya juya ga Ilyasu ya ce, a dinga kula da mara lafiya sosai domin ka san suna buƙatar kulawa. Sannan kada a riƙa barin sa cikin hayaniya ko cikin jama'a da za su dame shi. Riƙa bashi ƙwarin gwiwa, aka kuma kwantar masa da hankali, kalamai masu daɗi, kar a dinga sanar da shi wasu abubuwa na ɓacin rai ko tashin hankali. Ilyasu, insha Allahu za a kiyaye mu. Gode likita. Iliya ya karɓi takardun magunguna ya wuce famasi ya siyo. Sakamakon kai tsaye ya shigo shagon Suleiman, kai tsaye falon mahaifiyar suka wuce abinka da ɗan dangi. Cikin ƙanƙanin lokaci gida ya cika da jama'a da ƴan uwa, kowa ya zo duba shi. Bayan ƴan duba sun tafi, Hajiya Suleiman ta tsaya da tana tambayar shi abin da ya same shi. Wai shin wani irin ciwo ne likita ya gano cikin Suleiman? Don mun ɗauka don mu gare shi, saboda shi mutum ne mai sakaci da cin abinci. Lokacin da dama yadda aka kai masa abinci haka ake fitowa da shi, baya ci. Lokacin da dama sai ya ce mai ai ya ci kasuwa. Iliya yayi shiru kamar ba zai faɗa mata ciwon da ke damunsa ba. Ta katse masa tunanin da cewa, amma kuma na ga ciwon yayi kama da ciwon asma. Dubi yadda numfashin yake kawar komowa. Jin wajen da ta karkata akan tunanin ya ce, kar ki damu Hajiya, zazzaɓin malaria mai zafi ya kama shi a sakamakon gwaji ta gano jikinsa ya ɗau hauna. Nan Hajiya ta dafa ƙirji tace, rufa mana subhanallahi, yanzu shikenan Suleiman ya haɗu jini? To a garin yaya ya haɗu da shi har ni alhalin ko ni bani da hawan jini? Ya ɗan sassauta murya, Hajiya kada ki damu, ba wani abu, yarda Allah zai warware cikin ƙanƙanin lokaci, tunda ɗan kaɗan ne ya hau kuma ba da yawa ba, kuma irin waɗannan cututtukan zamanin ba dole sai an yi gadon su ba, kuma yanzu shekaru ba yake kawo su, jarabawa ce kawai irin ta rayuwa. A sanye ta ciko da ƙwalla tace, to Allah ya bashi lafiya. Iliya ya amsa da amin, amma Hajiya zan so mu tafi da shi can gidanmu domin a nan mutane za su ta damun shi da hayaniya, kuma gashi likita ya ce akwai buƙatar ya samu hutu sosai. Hajiya tace, idan ka tafi da shi zaka takura kanka, tunda kaima ba iya gare ka ba, kuma na san kana zuwa aiki. Yace, ba damuwa, zan kula da shi yadda ya kamata. Idan zan tafi aikin Ahmad sai ya dinga zuwa yana kula da shi. Tunda haka ne sai ku tafi, Allah ya yi musu albarka ya kuma ƙara haɗa kanku. Iliya ya miƙe yana amsa amin Hajiya. Har a bayan fitarsa addu'a take cike da ƙarewa musu, domin Iliya aminin shi ne, babba abin da zai ce da shi sai addu'a ya tallafi rayuwar Suleiman ta hanyoyi da dama. Fatan Allah ya bar zumunci, amin. To tun daga lokacin Suleiman ya koma ƙarƙashin kulawar Ilyasu, ya cigaba da yana ƙara kwantar masa da hankali, yana bashi baki masu daɗi, yana ɗebe masa kewa sosai. Ga abinci musamman rikodin sai mai aka shirya mai daga gidan su Iliya ɗin. Kacokan shi ma ba auna gare shi ba idan ya tafi aiki, kuma Ahmad ne yake zuwa yana kula da shi. Haka dai har Suleiman ya soma warwarewa ya samu sauƙi. A nan ma bai huta da zuwa ƴan dubiya ba, domin ƴan uwa da abokan suna ta zuwa dubiyar shi. Bayan sati 2 Iliya ya ɗauke shi suka sake komawa asibiti kamar yadda likita ya ba da umarni. Bayan an sake nuna ɗin shi Suleiman, an samu nasarar jini ya ɗan sauka da kaso 10. Likita ya sake rubuta magungunan a shawarwarin, muddin kana son lafiyar ka ɗore to dole ne sai ka kare dokokin da aka gina maka. A yanzu kaga jinin ka fara sauka, don haka sai ka cigaba da shan magungunan, sauran ƙa'idojin ka ɗora ka Insha Allahu cikin ƙanƙanin lokacin ka zai dawo normal, sannan za a nemi hawan jini a rasa. Suka yi godiya suka tafi. Har yanzu Iliya bai samu yadda yake so ba akan Suleiman, don har yanzu bai sanyaya zuciyar dangane game da lamarin Safina ba. Nutsuwa tayi ƙanƙanci tare da shi, har ba shi da aikin da ya ga tunani sai zancen zuciya. A lokutan da dama har akan gama bakin shi yana surutu shi kaɗai. Wannan ba ƙaramin ɗagawa Iliya hankali yake ba, abin ya dame shi sosai, ya rasa ya zai yi, domin yau ma da ya dawo daga aiki ya tarar da Suleiman shi kaɗai a cikin ɗaki tagumi, ya jugum yana tunani. Takaici ya kama Ilyas domin ya baro Ahmed a falo yana kallo shi kaɗai, ya tsani wannan kaɗaicin da Suleiman ke ciki. Sam ya ƙara wuce shiga cikin mutane, ya nisanta kanshi duk wata walwala da nishaɗi, ya auri tsananin damuwa da baƙin ciki ya ɗora wa kanshi. Iliya sallama wajen sau biyar ba tare da Suleiman ya amsa ba. Hasali ma sai da shigowar Iliya ɗin ba hankalin shi yana can ya lulluɓe tunani, sai da Iliya ɗan yi sanyin murya sannan ya firgita ya ankara da shigowar shi. Cikin bagarwa ya ce, "Barka da shigowa, yaushe ka iso?" Ya yi amsawa sai wani kallon da ya bi shi da shi mai cike da ma'anoni da yawa. "Ina da zaka je na shigowa ta tunda kana cikin duniyar tunani, ka riga ka yi nisa da ba za ka ji kira ba?" Suleiman ya ce, "Kada ka damu ɗan uwa, ni babu duniyar na shiga, ina tare da ku." Cikin damuwa ya ce, "Me yasa tausayin kanka ko baka tunanin komai ba ya kamata ka bari don tsarin da lafiyarka? Ka tuna fa halin da kake ciki, ka san dai dokokin da likita ya kafa maka, ka yi haƙuri tuntunin bayan kai na bana annaka na kanuri jin damuwa a cikin zuciya sai tunanin wasu al'amura da suka dame ni." Can Iliya ya rufe shi da faɗa don haushi, "Wai shin kai haka zaka damu cikin ƙunci da ɓacin rai? Haka rayuwarka zata ci gaba da tafiya babu sauyi? Haka kake son mu ƴan uwanka mu kasance cikin rashin walwala da nishaɗi, mu dinga rayuwa babu daɗi saboda halin da ka jefa kanka ciki? Duk ka bi ka tsangwami rayuwarka saboda ka rasa mace ɗaya. To shin idan Safina ta mutu kai ma ka daina rayuwa kenan? Idan Safina mutuwa tayi zan dangana na yi tawakkali da cigaba da yi mata addu'a, amma ka tuna fa a yanzu ƙiriƙiri ta rinjaye ta ranta tafiyar ta zaɓi wani ba ni ba sabida tsabar butulci irin na ƴaƴa mata ta banza ta wofi." Nan take hawaye ya wanke masa fuska. Ganin hawaye sun sa Iliya ɗan ta, "Haba Suleiman, ka san gwaninka cikin wannan hali ya jefa kanka cikin damuwa. Suleiman, bana son na ga ɓacin ranka, bana son ganin ka cikin ƙunci da tsananin rayuwa. Yanayin Safina ta jefa ka nima ya sa ni cikin ƙunci. Kullum da baƙin ciki nake kwana, da shi nake tashi. Haba ɗan uwana, shin ba zaka tausaya min ba ko dawo da farin cikin ka cikin rayuwarka ba?" Nan da nan shin ma sai ƙwalla ta ƙara zuba masa. Suleiman ya taso ya zo gare ya dafa. "Kayi haƙuri aboki, nima bana son damuwarka, bana son zubar da hawayenka. Kai faɗa yanayin da kake son ganina a ciki, nima alƙawarin zan maida kaina irin yadda kake so. Yauwa, abin da nake son da kai farko, ka san ranka ko don ka rabu da Safina ba shine ƙarshen rayuwarka ba, lallai sai da ita zaka yi farin cikin rayuwa ba. Kana da ƴanci sauran damuwar da zaka koma farin ciki da nishaɗi a rayuwarka. Ina son daga yau ka cire wata halitta Safina daga zuciyarka, ka shafi babinta daga rayuwarka, ka maida soyayyarta wani abu da ba shi da amfani a wajenka, ka tattara ta ka zubar da bola ita da soyayyarta, ka mayar da su tamkar matattu, ka binne su. Da zarar tunanin Safina ya bijiro ka dinga tuna ta a matsayin masoyiya, sai dai mayaudariya, maci amana ƙauna. Sannan idan ka dage da addu'ar santa ba zai yi wuya gaggawa cikin zuciyarka ba. Daga nan kuma sai ka zama gwarzon namiji, ka zama jarumin kanka, ka dinga jin ragowar zuciyarka. Kana kasanto kana nuna mata lallai ta samu duk abin da kake so ba shikenan sai zuciyarka ta samu sabo da dinga sarrafa ta irin yadda kake so. Sannan nan ne zaka buɗe sabon shafin rayuwa wanda babu shafinsa a cikin sabuwar rayuwa. Zaka tsinci kanka mai cike da alfarma, babu so kowa a zuciyarka son sai ma'aikacin da kuma soyayya waɗanda suke son ka. Lokaci bai kanka zaka mamaki irin rayuwar da zaka tsinci kanka a ciki, cike da walwala da nishaɗi, babu damuwa komai a ranka." Waɗannan dogayen bayanai da Iliya suka yi samu Suleiman ya ƙyalƙyale da dariya wanda rabon da yayi irin ta tun kafin ya tsinci kansa cikin wannan yanayi. "Kar ka damu abokina, in dai cire Safina daga zuciyata kake buƙata, to daga yau na goge shafin sonta da ƙaunarta da duk wani abin da daga zuciya har abada. Na cire ta daga rayuwata kenan, na bar ta bari na bar abada wanda bazan sake tuna ta ba." Iliya ya ware hannu cikin farin ciki suka rungumi juna. Bayan ya sake shi ya ɗaura takardun ɗaya shi miƙa masa. Cikin ɗoki ya buɗe takardar.
Admission ne Iliyasu soma DP, wato Injiniya JJ English. Ya rungumi takardun yana murna. Iliyasu ya ce, "Fatan mu dai Allah ya ba da lafiya sosai, ka je ka yi registration da kanka." Suleiman cikin tsabar farin ciki da ɗoki ya ce, "Ni ko yanzu na ware ƙarau nake ji, nake ko da gobe zan fara lecture a Suleiman, ina maraba da wannan sabuwar rayuwar da zan fara." Cikin murna Ilyasu ya ce, "To Allah ya sa ka sa'a, sannan ka yi ƙoƙari ka bari sai ka warware tukunna sai ka yi registration ɗin kanka, domin akwai ragowar lokaci kafin a rufe." Suleiman ya gyaɗa kai. To wannan ma yi maganar kasuwanci da muka yi kwanaki baya, domin dai Hajiya ta zo kwanakin baya na bata umarni a saka gida a kasuwa domin za su yi kasuwanci da ita. Ita ma ta ji daɗin haka, ta ce mu haɗa kai da gona ta domin mu samu isasshen jari. Ka san gona tana da girma sosai, shikenan kuɗin da suka samu sai mu harkokin sosai da su, atamfa da shaddoji kawai za su dinga shigowa da su. To yanzu tunda mun samu isasshen jari, sai mu dinga haɗawa da injin da shago sai da kayan kicin. Good, wannan shawara ce mai kyau. Allah ya riƙe mana ƙarfin, amin. Da sannu cikin ikon Allah Suleiman ya warware tare da taimakon ɗan uwan Aminu Ilyasu, domin ko da yaushe cikin jan hankalin yake tare da bashi shawari a koda yaushe. Maganar shi ɗaya ga Suleiman, idan har ya bari ciwon damuwa ya kayar da shi, to fa babu ruwan Safina, ƴan uwan shi da masoyan shi ne kawai za da rashin sa. Don haka ya daure ya taimaka su da kada ya sarrafa kanshi. Suleiman ya san gaskiya ake faɗa, don haka ƙarfi da yaji ya cire Safina daga layin masoya shi, ya dawo da farin cikin rayuwar shi don ya fuskanci rayuwa ta gaba, wato rayuwar karatu da kasuwancin su. Kasuwancin su nasu ya kankama, kuma da alamun akwai haske da nasibi a ciki, domin da jarin su mai ƙauri suka fara harkar. Alhamdulillah, mu haɗu a littafi na biyu don jin makomar Suleiman da kuma Safina, irin taɓaɓur da ke tafe cikin 'yan matan Safina. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.